Zan gabatar muku da waɗanda suke daga can ƙarshe. Akwai Hajiya Sadiya Umar Farouq. Kun san ita ce minista ta tallafi da taimakon jama'a. Wannan shaida ce abin da yake zuciya da sauransu. Akwai ministan cikin tsaro na cikin gida, tsohon gwamna Aregbesola. Ministan shari'a Abubakar Malami. Ministan jiragen sama ɗan gida Hadi Sirika. Ministan 'yan sanda masu ma'aikatar 'yan sanda ta ƙasa Alhaji Maigari Dingyadi. To, a madadin tawaga, ministan shari'a Abubakar Malami zai yi jawabi da shugaban ƙasa ya turo mu da shi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Mai girma sakataren gwamnatin jihar Katsina, kwamishinan 'yan sanda na jiha, shugaban hukumar tsaro ta farin kaya, civil defense, shugaba na ɓangaren mu'amaloli da ke da nasaba da kashin gobara, shugaban kasuwa, wannan sarkin kasuwa, shugaban wannan kasuwa mai albarka, 'yan kasuwa waɗanda Allah ya jarraba da wannan ibtila'i na gobara, sauran jama'a, assalamu alaikum. Kamar yadda hadimi na fadar shugaban ƙasa da ke da nasaba da matsalolin yaɗa labarai ya yi bayani, wannan tawaga da ke gabanku a wannan yini tawaga ce ta shugaban ƙasa, shugaban ƙasa Muhammadu Buhari. Shugaban ƙasa ya samu labarin wannan ibtila'i na gobara wanda Allah ya jarabi 'yan uwanmu 'yan kasuwa wannan jiha mai albarka masu mu'amala ta sana'o'insu a wannan kasuwa da shi. A bisa wannan dalili, shugaban ƙasa ya yanke hukunci ya kuma yi umarni na haɗa tawaga mai ƙarfi mai ƙwari domin zuwa a sadu da ku. Makasudi na farko, a yi muku jaje. Shugaban ƙasa yana tare da ku a juyayin wannan rashi, gagarumin rashi wanda Allah kawo, wanda ya jarabe ku da su. Dalili na biyu, shugaban ƙasa ya sanar cewa yana tare da ku ta huskar du'a'i, cewa wannan rashi da Allah ya jarabe ku da shi, Allah ya mayar muku da sabon arziki da sabon alheri. Abu na gaba, shugaban ƙasa har ila yau yana sanar da ku cewa yana tare da ku ta fuskar juyayi, yana kuma tare da gwamnatin jihar Katsina akan tunani na waɗanne hanyoyi za a bi na ganin da cewa an magance haddasuwar irin wannan damuwa a mataki na gaba. Har ila yau kuma akan tsari na haɗin gwiwa tsakanin gwamnatin tarayya da gwamnatin jihar Katsina, shugaban ƙasa ya yi ma ainihin shugaba mai wato minista ta ɓangaren tallafin al'umma da magance masibu da abubuwa makamantansu ta tallafa ma al'umma ta huska abubuwan da suka danganci bukatu na rayuwa, cewa ta zo domin ziyara ta gani wa ido irin ainihin hasara wadda an ka yi, domin ta koma ta sanar da shi akan ta huskar tarayya, akan tsari na fahimtar mu'amala aiki da gwamnatin jihar Katsina da gwamnatin tarayya, me ya kamata a yi ta ganin cewa an kawo tallafi ga al'umma bisa la'akari da wannan jaraba wadda Allah ya yi musu. Akan wannan gaba ne muke tarayya tare da ku wajen yin addu'a zuwa ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya mayar muku da sabon arziki. Bakin ciki wanda Allah ya kawo ya jarabe ku da shi a sanadiyar hasarar dukiya, Allah ya maganin sa. Kuma mu kanmu muna yi muku jaje, kuma za mu yi tarayya da ku akan ganin me za a yi ta huskar ɗaiɗaikunmu, ta huskar ba da gudunmuwa da kuma ƙungiyoyi irin na sa kai da gidauniyoyi waɗanda muke ta'ammuli da su. A madadin ƙungiyoyi waɗanda wasu muke ta'ammuli da su, akwai wata ƙungiya ta jihar Kebbi da ake kira Kadi Malami Foundation da Kadimiyya for Justice and Development, sun kula alkawarin ba da gudunmuwa ta kuɗi miliyan 5.
Gare ku. Jama'a, muna muku jaje akan wannan rashi. Allah Subhanahu wata'ala ya mayar muku da sabon alheri.
Masu girma ministoci na gwamnatin tarayya, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Katsina da kwamanda na fire service, mai girma SA Market Development, mai girma sakataren gwamnatin jihar Katsina, kwamishina na Ministry of Commerce da sauran kwamishina na ma'aikatan lafiya, shugaban 'yan kasuwa jihar Katsina da sauran shugabanni na 'yan kasuwa da muke a wannan wuri, da sauran 'yan kasuwa da muke a wannan wuri, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na miƙe ne domin in yi godiya ga Allah, in yi godiya ga tawagar shugaban ƙasa da suka kawo wannan ziyara ta jaje a wannan jiha tamu. Kamar yadda jawabai suka gabata a wurin shi wakilin shugaban ƙasa, kowa ji abin da ya faɗa. To, fatan da muke mu yi addu'a, wannan jaje da suka zo yi mana, Allah ya ansa. Kuma abin da gwamnatin tarayya da gwamnatin jiha ke ƙudurin yi mana, to Allah ya tabbatar mu da shi, kuma Allah ya ba su ikon taimakon 'yan kasuwa. Domin alal hakika gwamnatin jihar Katsina ko kuma ita wannan kasuwa ita ce cibiya da ke samar da abin yi a cikin jihar Katsina. Dama ana cikin yanayi na kasuwanci ya tagayyara da halin kunci na rayuwa bakin gwargwado, to kuma sai ga wannan ibtila'i na gobara ya zo. Alal hakika wannan 'yan kasuwa muna buƙatar tallafi na gaugawa, domin ga azumi ya taho, ga al'umma suna buƙatar sayayya cikin wannan kasuwa, amma ga shagunan mu Allah ya kawo wannan gobara. To muna roƙo ba tare da ɓata lokaci ba a kawo mu ɗauki na gaugawa da tallafin da zai ƙara dogaro da kasuwanci a wannan jiha ta.
من الشيطان الرجيم. بسم الله
Jama'a, ɗan saurara da Allah.
Da Allah ku rage surutu.
Masu girma 'yan tawagar shugaban ƙasar Najeriya, Shugaba Muhammadu Buhari, da sakataren gwamnati na jihar Katsina, da kwamishinoni, har da na 'yan sanda, da civil defense da fire service, da masu ba gwamna shawara, shugaban kasuwa da sauran al'umma da ke wannan kasuwa da kewayenta, assalamu alaikum. To, duk abin da ya kawo mu kuma wanda za a faɗi, shi ministan shari'a ya faɗa, ya gabatar. A sauran abin da zai biyo baya na dangane da tallafi, kamar yadda ya yi bayani, lallai ne ƙungiyoyi suna tuntuɓar mu akan irin